Labaran barka da asuba.
To a labaran zaji cewar Sanata Ireti Kingibe ta ce bai cancanta ya amfani da kaɗa ƙuri'ar amincewa da saka dokar ta ɓaci a jihar Rivers ba. Matasan ƙabilar Ijau sun maka gwamnatin tarayya gaban kotun ƙungiyar ECOWAS saboda saka dokar ɓaci a Rivers. Ɗan wasa Victor Osimhen ya zura ƙwallaye biyu a wasan da Najeriya ta lallasa ƙasar Rwanda. A ƙetare, an rantsar da mace ta farko a matsayin shugabar ƙasar Namibia. Alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Asabaci, 22 ga watan Ramadana, shekara 1446 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makatul Makarrama zuwa Madina, idai kinan da 22 ga watan uku na shekara 2025 miladiya. Kanun labaran aka saurara, yanzu ko ga cikakkun su bi da bi. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Mambobin majalisar matasan kabilar Ijau sun maka gwamnatin tarayya gaban kotun ECOWAS da ke zamanta Abuja kan yana dokar ta ɓaci a jihar Rivers da shugaban ƙasa ya yi. Matakin na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yana dokar ta ɓaci a jihar mai arzikin man fetur saboda taɓarɓarewar siyasa da sha'ani na tsaro. Karakin da aka shiga ranar Alhamis na neman kotu ta ba da umarnin a yi watsi da dakatarwar da aka wa zaɓaɓɓun shugabanni a jihar. Har ila yau suna neman kotu ta umarci gwamnatin tarayya ta biya su dala miliyan 10 matsalartarwa ga gwamnatin tarayya saboda irin ɓarnar da aka samu a jihar sakamakon saka dokar ta ɓacin. To ita kuwa sanata mai wakiltar birnin tarayya Abuja Ireti Kingibe ta soki tsarin nan na yin amfani da murya wajen kaɗa ƙuri'a da majalisar dattawa ta yi amfani da ita wajen amincewa da ana dokar ta ɓaci a jihar Rivers da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi. Idan za a yi tunawa, ranar Talata ne shugaban ƙasar ya kafa dokar ta ɓaci a jihar, inda ya dakatar da gwamna Sim Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu da kuma dukkanin zaɓaɓɓun 'yan majalisar dokokin jihar Rivers na tsawon watanni 6. A ƙuri'ar murya da majalisar ta kaɗa ranar Alhamis, 'yan majalisar dattawa 109 da na wakilai 360 waɗanda suka samu rinjaye sun goyi bayan saka dokar ta ɓacin. Sai dai a wata sanarwa da ta fito ranar Juma'a, Sanata Kingibe ta ce ba za a tantance matsayar da ake son cimmawa ba ta hanyar ɗaukar irin wannan mataki. Tunan gardan Baro da ta jihar Rivers, kantoman mulki na can jihar Rivers ɗin Ibok Etes Ibas mai ritaya ya buga sarakunan gargajiya a jihar da su kauce tsoma kansu cikin harkokin siyasa. Da yake jawabi a ta gana da sarakunan gargajiya a fadar gwamnatin jihar da ke birnin Fatakwal, kantoman ya bayyana matuƙar ƙaunarsa ga yankin Niger Delta tare da muhimmiyar rawar da sarakunan gargajiyar ke takawa wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar. Rear Admiral Ete Ibas mai ritaya, wanda ya kasance tsohon babban hafsan sojin ruwa, ya bayyana cewa jihar Rivers na da matuƙar muhimmanci don tabbatar da samun dawwammamen zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ta. Ya ko ba da tabbacin cewa gwamnatin sa za ta aiki tukuru domin mar da jihar wurin abin alfahari da kwanciyar hankali. Daga Rivers ɗin bara mu dawo Kano, amma mu nuna zuwa Gaya, inda mai martaba sarkin Gaya Alhaji Dr. Ali Ibrahim Abdulkadir ya umarci majalisar sa su mayar da hankali wajen magance bukatun al'umma masu rauni da samar da zaman lafiya domin wanzuwar ci gaba mai ɗorewa a masarautar. Dr. Ali Ibrahim Gaya wannan kiran ne lokacin bikin naɗin sarautar injiniya Dr. Musa Ahmad Abba a matsayin sarkin Sudan na Gaya, inda yana cewa iyalai da iyakun jama'a da kuma da dama na fuskantar ƙalubalen rayuwa wajen biyan bukatunsu na yau da kullum. Ya buƙaci masu hannu da shuni da su tashi tsaye wajen ba da tallafi domin rage wahalu ga mabukata.
Mai martaba Alhaji Aliyu Ibrahim gwarzo ne, shugaba ne nagari, za mu ci gaba da bin sa. Mai martaba Alhaji Aliyu Ibrahim gwarzo ne, shugaba ne nagari, za mu ci gaba da bin sa kuma mu taya shi riko, taimaka jama'a samu aikin yi, a ba mutane ilimi da kiwon lafiya. Yanzu magani ya tsada da yawa ƙasar nan, a samu masu arziki, attajirai da ka taimaka jama'a ƙasar sosai wajen ilimi, ruwa. Kano State da Gaya Emirate akwai challenges na ruwa, water supply, a sai inda za a yi a samu water works kamar da gwamna yake yanzu, Abba Gida Gida.
Jawabin sabon Sarkin Sudan na Gaya kenan, Injiniya Dr. Musa Ahmad Abba, wanda ya alkawarin haɗa kai da masu ruwa tsaki domin tunkarar matsaloli da suka addabi masarautar, inda ya bayyana samar da ruwan sha, ilimi da lafiya da kuma samar matasa sana'o'in dogaro da kai a matsayin muhimmin ɓangaren da ke buƙatar kulawar cikin gaggawa. Injiniya Musa Ahmad Abba ya bayyana damuwa kan matsalar rashin ruwan sha kenan a sassa daban-daban da ke ƙarƙashin masarautar ta da matsalolin zamantakewa, musamman da suka shafi matasa. Yana mai cewa magance ƙalubalen zai haɓaka lafiya da bunƙasa tattalin arziki da rage matsalolin zamantakewa da kuma rashin aikin yi. Wata babbar kotun tarayya da ke Lokoja ta ba da wani umarni na wucin gadi da ke hana hukumar zaɓe ta ƙasa karɓar duk wani ƙorafi da aka shigar gabanta yi wa Sanata Natasha Akpoti mai wakiltar Kogi ta Tsakiya kiranyi. Kotun ta ba da umarnin bayan wata ƙara da Anebi Jacob Ogirima da wasu mutane huɗu masu jisar katin zaɓe daga Kogi ta Tsakiya suka shigar gabanta. Kotun ta hana hukumar zaɓe ko wakilanta karɓar duk wani nau'in koke da sunan yi wa Sanata Natasha Akpoti kiranyi. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta cafke su mutane 12 da ake zargi da kai hari a wani masallaci tare da daɓa wani mutum ɗaya wuƙa har lahira a unguwar Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Kakakin da 'yan sandan jihar Kaduna Mansur Hassan ne ya bayyana haka wata sanarwa da fitar jiya. Ya ce waɗanda suka kai harin kan musulmin da ke yin sallar tahajjudi a layin Biniya da ke kan titin Mako a Rigasa da ƙarfe 2 na dare, sannan suka daɓa wani mutum mai suna Usman Muhammad ɗan shekara 28 wuƙa, wanda ta sanadin mutuwarsa lahira. Da 'yan sandan ta ce an fara yin bincike domin hukunta masu hannu a wannan ta'adi. Ta gwamnatin tarayyar ƙasar nan da gwamnatin ƙasar Canada sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar bunƙasa fannin sufurin jiragen sama. Mashawarci na musamman ga ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Ben Gasaka shi ne ya bayyana haka wani saƙo da wallafa a shafinsa na X a ranar Juma'a. Yarjejeniyar za ta bai wa kamfanin jiragen sama biyu ko fiye da haka daga Canada ko Najeriya damar riƙa sayar da tikitin jirgi a tsakanin su. Da yake magana ya rattaba hannu kan yarjejeniyar, ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya ce yarjejeniyar za ta ciyar da dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu gaba. Karfe 6 da mintuna 7 a masarautar Gaya da kuma Rano har ma da nan Kanon Dabo. 5 kenan da mintuna 7 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasar na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya leƙawa shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 don yin lokaci kan labaran. To a ƙetare, an rantsar da Netumbo Nandi a matsayin shugabar ƙasar Namibia, ko mace ta farko kenan wadda ta kafa tarihin zama mace ta farko da ta jagoranci ƙasar. Tsohuwar ministan harkokin wajen ƙasar ta kasance jajirtacciya 'yar jam'iyyar SWAPO wadda ke mulkin Namibia tun bayan samun 'yancin kai daga Afirka ta Kudu shekara 1990. Netumbo ta shiga cikin jerin matan Afirka kalilan da suka jagoranci ƙasar su tun lokacin da Liberia ta zaɓi shugabar ƙasa ta farko kenan a shekaru 20 da suka gabata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren kasuwanci kenan, za ji cewa kamfanin mai na ƙasa ya gargaɗi masu neman aiki kenan a kamfanin da su yi taka tsantsan da shafukan nan na damfara da ke yawo kan intanet. A wani saƙo kenan, wata sanarwa da aka wallafa a shafin X na kamfanin, kamfanin ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da irin waɗannan shafuka matuƙar ba sanarwa suka gani a hukumance ba. Kamfanin yana da cewa za a sayar da duk wasu guraben aiki da kamfanin ke da su matuƙar buƙatar hakan ta taso.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren wasanni kuwa kenan, za ji cewa 'yan wasan Super Eagles na Najeriya sun doke Rwanda da ci 2-0 wasan neman shiga gasar cin kofin duniya da suka kara a birnin Kigali na Rwanda jiya. Dan wasan Najeriya Victor Osimhen na zura dukkanin ƙwallayen biyu gabanin hutun rabin lokaci. Haka na nufin yanzu Najeriya na matsayi na huɗu cikin ƙasashe shida ke rukunin ci a bayan wasanni biyar biyar. Shi kuwa dan wasan gaban Real Madrid Vinicius Junior ya taimaka wa Brazil wajen doke Colombia wasan neman gurbi a gasar kofin duniya ta 2026 kenan da ƙayataccen ƙwallon da ya ci. Ƙwallon da Vinicius ɗin ya ci a minti na 90 da ɗoriya daga wajen yadi na 18 ce tabbatar da nasarar Brazil ɗin da ci 2-1 a filin wasa da suka buga kenan a jiya.
In ka duba dukkanin shafukan zumunta da ake da shi, menene kake nuna sha'awa a kansa? Zaka tarar ya fi pumping. Da haka idan sha'awar ka shedana ne, sai ka tarar waɗannan fejin shedan ne za ta tahowa. Shi yasa lokacin da ɗan adam yake buɗe shafi na zumunta, idan abin da yake buɗawa da azumi karatun Qur'ani ne, wa'azuzzuka da kuma abubuwa na shiri na addini, zaka zo ka tarar kuma waɗannan abubuwan su suke ta zo masa. Zai yi wahala ka ga wani abu ya zo masa saɓanin waɗannan irin abubuwan da yake ɓata lokacin sa. Su samari musamman da sun fi kallon waɗannan abubuwan, wala Allah za su iya ɗaukar wannan a matsayin darasi.
Wannan saƙon tunatarwa ne daga Honorable Siraja Ibrahim Imam Dala, shugaban ƙaramar hukumar Dala, tare da addu'ar Allah ya taimaki gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, tare da jagoran Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
A daidai wannan lokaci kana da buƙatar sabuwar cajar waya ko wataƙila ma da earpiece ko bluetooth na amsa kira, amma kana son nagari ne cikakke ba kuɗinka a bola ba.
Kayan Amaya ga kayan
Amaya shi ne ɗayar. Amaya su ne kayan waya na daki bari tun daga cazar waya na gida ko na mota, power bank, speaker, cable, MP3 da dukkan danginsu masu cika aiki kamar da kiftawar ido. Ga ƙarin tabbacin waranti na tsawon kwanaki 365, wata 12 cir. Wai wai wai. Amaya shi ne nagari na kowa, ƙarshen inganci. Ba jira, domin baya ga masu sayan ɗaiɗai, Amaya na maraba da masu sari domin dillanci ko kasuwanci, maza da mata daga ko ina a faɗin Kano. Sai a taho kamfanin Asia Group da ke harabar Mai Karamin Plaza a layin Niger Street, daura da Malam Kato Square, cikin garin Kano. Lambar waya 080 2888 9981 da 07062883855 ko 08030583020. Amaya.
Magani na kowa sunan mu ne ba batun ƙarya, kayan Amaya mai ƙarko da inganci.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta 22 ga watan Maris ɗin shekara 1961 ne tsohon shugaban ƙasar Ghana Kwame Nkrumah ya kira ga shugabannin duniya da suka ƙaƙaba wa Afirka ta Kudu takunkumin ta karya tattalin arziki da na siyasa a lokaci ɗaya. Tsohon shugaban ƙasar Ghana na farko Kwame Nkrumah ya kasance shugaban da ya fafutukar ganin an samu dunkulewar nahiyar Afirka, kuma ya daga cikin waɗanda suka fa ƙungiyar haɗin kan Afirka ta OAU a wannan lokaci, kuma shine shugabanta na farko. Katakam labaran barka da asuba na wannan lokaci sun kammala, sai kafin na sallama ga bitar kanun su. Sanata Ireti Kingibe ta ce bai cancanta amfani da murya wajen kaɗa ƙuri'ar amincewa da saka dokar ta ɓaci a jihar Rivers ba. Matasan kabilar Ijaw sun maka gwamnatin tarayya gaban kotun ƙungiyar ECOWAS saboda saka dokar ta ɓaci a Rivers. Dan wasa Victor Osimhen ya zara kwallaye biya wasan da Najeriya ta doke ƙasar Rwanda. A ƙetare an rantsar da mace ta farko a matsayin shugabar ƙasar Namibia. Yau da gobe mai hana uwa ɗaukar ɗanta. Yau da gobe mai hana uwa ɗaukar ɗanta, karin maganar kenan a wannan rana ta Asabar. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM, Sandra Kaurci ta shi labaran kamar da aka ji, Kamaluddin Muhammad ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, mai na lafiya.